Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 11 da 13 sai kuma wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa an tabbatar da mutuwar mutum 10 a birnin New Orleans da ke Amurka yayin da wata mota ta kutsa cikin dandazon mutane a safiyar ranar sabuwar shekara. Aƙalla mutum 17 ne aka tabbatar da mutuwarsu a wasu hare-haren da dakarun Isra'ila suka kai yankin Gaza a lokacin da ake bikin shiga sabuwar shekarar 2025. Masana sun fara sharhi kan saƙon sabuwar shekara na shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu.
To ina ganin an ja hankalinsa akan wannan abu, domin wannan jawabin da yi a yau za ga haƙuri ke bayarwa da tausayi da nadama a cikin abubuwan da yi. Abu ɗaya kawai mai girma shugaban ƙasa Tinubu zai yi ko biyu.
To sai a biyo mu domin jin a cikin shirin domin jin waɗannan abubuwan da ya kamata ya yi. Har ila yau hukumomin Najeriya sun ce shirye wato a shirye suke domin su hau teburin tattaunawa da makwabciyarsu Nijar domin kawo ƙarshen tankiyar da ke ta faruwa tsakaninsu.
Saboda abin da muke gudu shine kada mu ɓata tsakani. A kodayaushe abin da muke hange shine sulhu, saboda tsakanin Najeriya da Nijar 'yan uwa ne.
To muna tafa da rahoto na musamman kan yadda Hausawa ke rayuwa a ƙasar Masar, amma sai na fara da karanto cikakkun labaran duniya. Aƙalla mutum 10 ne suka mutu a birnin New Orleans da ke Amurka, yayin da wata mota ta kutsa cikin dandazon mutane a safiyar ranar farko ta sabuwar shekara. Aƙalla mutum 35 ne suka samu rauni a lamarin, wanda magajin birnin ya bayyana a matsayin harin ta'addanci. 'Yan sanda sun ce wani mutum ne ya tuka wata mota a kurukura a guji cikin dandazon mutane da niyyar kaɗe mutane da dama. Haka wato hakan ya sa direban bayan ya fito bayan motar ta tsaya ya kuma buɗe wuta kan al'umma a gefe kan 'yan sandan da ke gefe. An dakatar da shigar da gas ɗin ƙasar Rasha zuwa nahiyar Turai ta Ukraine bayan Kiev ta ƙi amincewa da sabunta yarjejeniyar da ke tsakaninta da Moscow. Ukraine ta ce ba za ta ci gaba da amincewa da yarjejeniyar da za ta riƙa samarwa da wato makiyarta kuɗin shiga ba na biliyoyin daloli. Poland, wadda gas ɗin da take samarwa ba zai isa buƙatun da ake da su ba, ta tabbatar ko kuma ta bayyana matakin a matsayin gagarumar nasara. Kuma Tarayyar Turai ta ce tasirin da za a gani kan matakin ɗan ƙalilan ne. Wannan mataki ya fusata Slovakia, ta kuma yi barazanar za ta daina baiwa Ukraine wutar lantarki. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce ƙasarsa za ta iya samun zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan yanayin da take fama da mamayar Rasha. Yana cewa a yanzu Ukraine na fuskantar mawuyacin lokaci a gabashin Turai.
Треба робити все, аби в Європі не було Росії.
Zelensky ya ce dole mu yi duk abin da za mu iya domin tabbatar da Rasha ga wato domin dakatar da Rasha ga shiga nahiyar Turai, tankokin yakinta da kuma makaman nukiliyarta. Dole Ukraine ta nuna juriya da tsayawa kan manufa. Ya yaba wa ƙawayen Ukraine na duniya a bayanin da ya yi na sabuwar shekara da aka naɗa. Ya ce babu shakka sabon shugaban Amurka da zai karɓi mulki Donald Trump zai iya kawo ƙarshen mamayar da Putin yake yi. Labarun duniyar na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Iran ta ce za ta fara wata tattaunawa ta musamman da wasu ƙasashen nahiyar Turai uku kan shirinta na makamin nukiliya a ranar 13 ga watan Janairun nan da muke ciki. Babban mai shiga tsakani na ƙasar Kazim shine ya bayyana wa manema labarai cewa za a yi tattaunawa ne a Geneva da wakilan Birtaniya da Faransa da kuma Jamus. Tattaunawa da aka yi wato tattaunawa da ake yi a yanzu na burin samar da mafita ne kan yarjejeniyar 2015 da Amurka ta sa kafa ta shure, ta yadda za a takaita shirin Tehran na samar da nukiliya, ita kuma a sassauta mata matakan takunkumin da aka kakaba mata a madadin hakan. Aƙalla mutum 17 ne suka mutu a wasu hare-haren da dakarun Isra'ila suka kai yankin Gaza lokacin da ake bikin shiga sabuwar shekarar 2025.
Dakarun tsaron farin kaya na Civil Defense sun ce an kashe aƙalla mutum 15, wasu 20 na daban sun jikkata lokacin da harin ya sauka a wani gida da ke Jabaliya.
Local media say many of the victims were children.
Wakiliyar BBC ta ce kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun ce mafi yawan waɗanda abin ya shafa yara ne. Rundunar dakarun Isra'ila ta ce za ta yi bincike kan rahotannin harin. Kamfanin dillancin labarai na Palestine Wafa ya ce an ƙara kashe wasu mutum biyu na daban a sansanin 'yan gudun hijira da ke Bureij. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda wataƙila aka ji tun a cikin labarun duniya cewa an dakatar da shiga da iskar gas ɗin Rasha cikin wasu ƙasashen nahiyar Turai. Wato saboda ƙin sabunta yarjejeniyar shigar da iskar gas ɗin da Ukraine ta yi. Tana cewa ta yi hakan ne saboda dalilan tsaron ƙasarta. Hukumar Tarayyar Turai ta ce hakan ba zai yi wani tasirin a zo a gani ba. Dalili kuwa ta yi shiri tun kafin gabanin haka na neman hanyoyin da za a shiga da iskar gas ɗin nahiyar Turai na daban. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
A cikin jawabinsa na sabuwar shekara, Shugaba Zelensky ya nemi goyon bayan ƙasashen Turai haɗi da Hungary da Slovakia kan taimakon da suke ba Ukraine tare da gargaɗinsu cewa Vladimir Putin ba abin yadda ba ne.
Я знаю, і угорський, і словацький народи, вони насправді.
Ya ce, na san 'yan Hungary da Slovakia suna tare da Ukraine da 'yan Ukraine suna ɓangaren gaskiya, kuma ya kamata su tsaya kan ɓangaren gaskiya. Babu dalilin yin fargaba kasancewar Ukraine a Turai. Dole mu yi duk abin da ya kamata mu hana Rasha da tankokinta da makamanta a Turai.
Неодмінно понесе далі, якщо Україна.
Zelensky dai ya kawo ƙarshen yarjejeniyar shigar da iskar gas daga Rasha zuwa Turai ta hanyar Ukraine ta shekaru 5, inda ya ce Ukraine ba za ta lamunci tsarin da zai samar da biliyoyin kuɗi ga makiyar ƙasarsa ba. Kafin mamayar Rasha a Ukraine a 2022, Tarayyar Turai yana samun kashi 40 na iskar gas daga Rasha, kuma adadin ya ragu zuwa ƙasa da kashi 10. Amma kuma har zuwa kafin sabuwar shekara, Rasha na shigar da gas ta bututun da ya ratsa Ukraine. Yarjejeniyar Rasha na samun kuɗi sama da euro biliyan 5 a shekara. Tun dai Tarayyar Turai ta ce tasirin ba mai yawa ba ne, sai dai matakin ya fusata ƙasashe irin su Slovakia, inda ta yi gargaɗin dakatar da ba Ukraine lantarki. Rasha ma dai na shigar da iskar gas ɗin zuwa Turai ta bututun da ya ratsa Turkiya baya ga wanda ya ratsa Ukraine. Sai dai wannan na zuwa yayin da shugaba Zelensky na Ukraine ya ce ya yi amanna cewa shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump zai iya kawo ƙarshen abin da ya kira cin zalin shugaba Putin.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da aiwatar da sauye-sauye a fannin tattalin arzikin ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne cikin sakonsa na sabuwar shekara ta 2025, inda ya ce wahalhalu da sadaukarwar da 'yan Najeriya suka sha ba za su tashi a banza ba. Ga ƙarin bayani da Umar Mika'il ya aiko mana daga Abuja.
Yayin jawabin nasa na sabuwar shekara, Shugaba Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da bijiro da sauye-sauyen da suka wajaba ne da zummar tabbatar da ci gaba mai ɗorewa kuma mai yalwa a Najeriya. Sai dai shugaban ya nanata cewa kuncin da 'yan Najeriya suka shiga cikin wata 19 na mulkinsa da ma na watanni masu zuwa ba za su tashi a banza ba. Ganin yadda a cewarsa alƙaluma ke nuni da haɓakar tattalin arzikin ƙasar a watannin ƙarshe na 2024. A gefe guda kuma, shugaban ya yi alƙawura ciki har da inganta hanyoyin bayar da bashi ga ɗaiɗaikun mutane da kuma masana'antu ta hanyar kafa kamfanin da zai riƙa tsayawa masu neman karɓar bashi na ƙasa. Sannan ya ce zai ayyana dokar ƙarfafa kishin ƙasa a watanni 3 na farkon sabuwar shekarar nan. Shugaba Tinubu ya kuma sanar da batun haɗa wani gangami na matasan Najeriya na kwana 30 domin haɗa matasan a faɗin ƙasar ta yadda za su tattauna da samar da mafita kan matsalolin ilimi da aikin yi, tsaro da kuma ƙirƙire-ƙirƙire.
Bashir Hayatu Jantili mai sharhi ne kan al'amuran siyasa a Najeriya, ya kuma bayyana yadda ya kalli jawabin na shugaba Tinubu.
To, jawabin nasa ya zo da ban mamaki. Dalili shine ko kuma wasu ne suka jawo hankalinsa akan jawabin da 'yan jaridu, wanda a lokacin yana ta ganin cewa baya da na sanin halin da 'yan Najeriya suke ciki ba. Wannan alamu ne na rashin tausayi na shugaba, saboda haka duk wani tsari da ya kawo da talakan Najeriya shiga cikin kakanika yi baya da na sani. Ana siyan shinkafa 150,000 ba ruwansa, ana siyan man fetur ₦1,000 ba ruwansa. Haka haraji da yake so ya kawo, wasu da suke kurarin cewa wani ɓangare kamar na arewacin Najeriya cewa suna ganin za a cutar da su, baya da na sani. To ina ganin an ja hankalinsa akan wannan abu, domin wannan jawabin da yi a yau za ga haƙuri ke bayarwa da tausayi da nadama a cikin abubuwan da yi. Abu ɗaya kawai mai girma shugaban ƙasa Tinubu zai yi ko biyu. Na farko, ɓangaren tattalin arziki, 'yan yare ɗaya ne a ɓangaren gabaki ɗaya, su ne Yarbawa. Saboda duk wani policy da za a zo da shi tattalin arziki, policy ne wanda zai taimaki ɓangaren su. Saboda idan mai girma shugaban kasa Tinubu ina so 'yan Najeriya sai da shi, shine sai ya je ya haɗa kan 'yan Najeriya gabaki ɗaya, ya ɗauko matattana tattalin arziki a ko'ina a Najeriya, da arewacin Najeriya, da Iyamurai, da 'yan kudu kudu, da musulmi da kirista, ya haɗa su ba shawara.
Tun bayan da ya hau mulki a watan Mayun 2023, an ga yadda shugaba Tinubu ya cire tallafin man fetur da sauya fasalin kasuwar canjin kuɗaɗen waje da gabatar da sabbin dokokin karɓar haraji da ƙaddamar da tsarin baiwa ɗalibai bashin kuɗin karatu, sannan kuma ya ƙara yawan albashi mafi ƙanƙanta, waɗanda akasarinsu matakai ne da suka ƙara jefa rayuwar talakawa cikin ƙunci. Umar Mika.
Yanzu kuma sai dambarwar da ke tsakanin Najeriya da Nijar, inda hukumomi a Najeriya suka ce a shirye suke su yi sulhu da gwamnatin mulkin sojin Nijar domin kawo ƙarshen tankiyar da ke tsakanin ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna. Ana zaman doya da manja tsakanin ƙasashen biyu bayan da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya yi waɗansu manyan zarge-zarge kan Najeriya ba tare da gabatar da cikakkiyar shaida ba. Sai dai a hirarsa da editanmu Aliyu Abdullahi Tanko, ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya ce sun daɗe suna miƙa goron gayyata ga hukumomi a Nijar domin samun maslaha.
Mun iya ƙoƙari ya kasance ba mu shiga cece kuce da shi shugaba Tchiani ba, saboda abin da muke gudu shine kada mu ɓata tsakani. A kodayaushe abin da muke hange shine sulhu, saboda tsakanin Najeriya da Nijar 'yan uwa ne. Mun daɗe muna zaman tare, kuma duk abin da ya shiga tsakani Nijar ba za ta kwashe kayanta ta bar makotaka da Najeriya ba, haka Najeriya ba za ta kwashe kayanta ta bar makotaka da Nijar ba. Don haka a koyaushe abin da muke mai da hankali a kai shine yadda za a yi sulhu. Kuma aka duba za a ga maganganun nan gaskiya babu gaskiya a ciki.
Yanzu tun daga gashi ya riga ya faɗi waɗannan kalamai, kamar kuna shirin za ku tura tawaga Nijar ne ko kuwa za ku gayyace su Najeriya ne a zauna a baje a faifai?
To ai mun daɗe muna wannan yunkurin, su ne suke ƙin amsa wannan gayyata, su kuma suke ƙin karɓan mu in muka ce za mu ci. Muna bin hanyoyi daban-daban na yadda za a samu sasantawa. To amma kaga gwamnatin Nijar babu yadda za a yi a ce an tilasta mata ko ta zauna a ECOWAS, ko kuma in ma ta ce ba ta so ta yi shiri da Najeriya, babu yadda za mu yi da wannan gwamnati. Amma mun san cewa dai al'umman Nijar mafi yawancinsu suna son su ci gaba da alaƙa da Najeriya, su ci gaba da zaman lafiya da Najeriya. Haka ma kuma Najeriya, amma ita Najeriya da al'ummanta dai da gwamnatinta suke neman zaman lafiya da Nijar. Ba ma Nijar ba, har ma da Malin da Burkina Faso da sauran ƙasashe.
Ganin cewar ita Nijar ta bi sahun Mali da Burkina Faso sun kafa ƙungiya guda ɗaya sun fitar da tambarinsu, kana ganin cewar mai yiwuwa nan gaba idan suka koma turbar dimokuraɗiyya a waɗannan ƙasashen za su iya dawowa a ƙara haɗewa da ECOWAS?
Tabbas, mai yiwuwa ma kafin ma a koma turbar demokradiyya, don shi kansa fita daga ECOWAS ɗin akwai abubuwa da dama da ya ƙunsa wanda za su jawo wa wannan ƙasashe kusan su kasance koma baya ko kuma ci baya. Saboda kaga yanzu akwai ma'aikatar GIABA da ECOWAS take da. Ita GIABA nan ita suke da alaƙa da abin da ake kira Financial Action Task Force, wanda kusan shi yake bin Diddigin kuɗaɗe musamman na harka da miyagun ƙwayoyi da ta'addanci da makamantansu a duniya baki ɗaya. Don ba haka ba, ba za su iya samun wani tallafi da wasu kuɗaɗe da wasu harkoki na kuɗaɗe a duniya ba, ba tare da suna cikin wannan ƙungiya ba. Haka kuma ma'aikatar Afirka ta Yamma na kula da lafiya, West African Health Organization, wanda kaman ya shige da na duniya baki, World Health Organization. Shi ma idan ƙasashen nan suka fita, tamkar sun fita daga wannan ne. Wanda kuma ko a kwanan bayan nan sun karɓi tallafi daga wurin West African Health Organization na motoci da makamantansu. Akwai kuma tallafi wanda har yanzu yana nan, su ne ba su karɓa ba. An ba wa kowace ƙasa dala miliyan ɗaya ɗaya na wurin taimakawa wurin yaƙi da ta'addanci, da kuma dala 500,000 da aka ware aka ba su a lokacin da aka dinga ambaliyan ruwa, nan ma su ne ba su karɓa ba.
Ministan harkokin wajen Najeriya kenan, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar. To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za kuma ku iya sauraron mu a wayoyinku na salula a koda yaushe kuke buƙata. To shekaru da dama an san Hausawa daga arewacin Najeriya da wasu sassan yammacin Afirka na tafiya a ƙasar Saudiyya, ko dai domin aikin ibada ko kasuwanci, wasunsu kuma cirani. Sai dai wata ƙasa da hankali bai kai gare ta ba sosai, kuma ake ganin Hausawa ba su cika zama a irin haka ba, ita ce Masar. Akwai Hausawa da dama da suka shafe sama da shekara 40 da ke zaune a wannan ƙasa tamkar yadda ake ganin su a Saudiyya. Unguwar Hail Al-Ashar da ke birnin Alƙahira na Masar ɗaya ce daga cikin unguwannin da Hausawan ƙasashe daban-daban ke zaune a ciki. A watannin baya abokiyar aikinmu Badriya Tijjani Kalarawi ta ziyarci wannan unguwa domin ganin yadda rayuwa da hada-hadar Hausawa ke kasancewa. Ga kuma rahoton da ta haɗa mana na musamman.
To nan ina unguwar Hail Al-Ashar da ke tsakiyar birnin Alkahira na ƙasar Masar. Yanki ne da a iya cewa kusan Hausawa suka fi zama a ciki da kuma 'yan ƙabilar Igbo da Yarbawa. Iya abubuwan da nake iya gani, akwai shaguna tamkar dai yanayin shagunan da muke da su a gida Najeriya. Ana sai da kayayyaki da aka fi kira da irin waɗannan shagunan African shops.
Unguwar Hail Al-Ashar wadda ke tsakiyar birnin Nasir a ƙasar ta Masar a iya cewa mazauni ne na ƙabilun Hausawa da 'yan Ghana har ma da 'yan Jamhuriyar Kamaru. Unguwa ce mai yawan hada-hada ba ga ainihin Misrawa ba har da sauran ƙasashen Afirka da yankin Gabas ta Tsakiya. To amma bayanai sun tabbatar da cewa yawancin mazauna Hail Al-Ashar baƙi ne da suka je a shekaru da dama zuwa ƙasar ta Masar, ciki har da Larabawan wasu ƙasashe kamar Libya da Yemen da Iraki da Siriya da sauransu. Wani abin ban sha'awa shine yadda Hausawan Najeriya suka buɗe shagunan sai da kayan masarufi da 'yan arewaci da kudancin Najeriya ke amfani da su. A ziyarar da na kai, na ga shagunan sai da kayan masarufi da kayan kwalliya na mata, kuma na shiga ɗaya daga cikin waɗannan shagunan. Ga mamaki na sai na tadda ana yin tsire mai kuli-kuli tamkar dai a gida Najeriya. Shi dai wannan mutum da ke yin wannan tsire sunan shi Malam Ɗan Liti, wanda aka fi sani da Sarkin Fawon Masar. Ya shaida min cewa ya shafe shekaru 15 yana gudanar da hada-hadar kasuwancin sai da kayan masarufi a ƙasar.
So ina ɗaya daga cikin shagunan da suke wannan unguwa ta Halal Ashar, kuma a cikin shagon abin da nake iya gani ga manja, wake, agushi, ga garin kwaki, ga kanwa. Kusan dai zan iya cewa komi akwai shi a cikin wannan shagon, kuma abin da nake ƙara ɗaukan hankali na anan shine tsire da na gani.
Assalamu alaikum, sunana Ɗan Liti, amma an fi sani na da Sarkin Fawan Cairo. Duk dai abin da ka sani dai na Najeriya, kamar irin su garin kwaki, irin su obono.
Wani zai mamaki ya ce mutane nawa ne ake da su ko kuma yawan Hausawan da ake da su a nan ƙasar Masar da har suke iya zuwa su sai irin waɗannan abubuwan, musamman da ka yi magana akan su daddawa da su kuka.
Ai muna da yawa, ranki daɗe. Muna da yawa, wala Hausawa, wala 'yan Ghana, wala Yarbawa, wala Inyamurai. Akwai kuma baƙi da suke zuwa kamar asibiti.
Waɗanda ba za su to da irin waɗannan abubuwan kamar irin su daddawa da kuka da kuɓewa da shauransu ba. Wasu kuma za su so da su nasu ya ƙare, to kaga za su nemi da Allah ina za mu samu tun da namu ya ƙare kafin su koma gida.
Kaman ta ya kuke iya shigo da waɗannan kayan?
Eh, haka dai muke in mun je gida misali hutu za mu to da shi haka kaman dai yanda dai ake yi dai. Wasu kuma kaman mun mai da mu kaman mu da yake ba makaranta muke ba, iyalanmu ne muke makaranta, mun mai da abin kaman kasuwanci ne. Mu za mu iya zuwa mu sayo mu ɗoro shi a jirgi mu to mu biyo shi.
Kuma a iya cewa akwai fita?
Alhamdulillah, kin san kasuwa yanda take, ko ba haka ba ne? Akwai fita mana, ba za a ce ai ba fita ba, ko ba haka? Tunda daga nan zaka ɗauki kaya ka kai can, daga can kuma zaka ɗauko kaya ka kawo. Daman dai kasuwa yanda dai take ne, ko ba haka ba ne? Kamar wukar fawa ce, ta yanka mai kyau, ta yanka mai mai, ta yanka mara mai.
Ya kuma ma'amala tsakaninku da larabawan ƙasar?
Wallahi mu'amalar mu da larabawan nan sai dai mu ce alhamdulillah. Dan yanzu nan ko yanzu da za a taɓa ni nan ko a ce a ɗan taɓa ni nan ko kuma wani zo yi min wani abu, wallahi kafin waɗannan 'yan uwa su yi magana, su na kusa da ni sun yi magana.
Kamar misali a ƙasashen Saudiya ko kuma haɗaɗɗe daular Larabawa, akan samu kamar misali Larabawa da suke zuwa ko kantinan sai da abinci da ake yin abincin gargajiya irin na Hausawa suna ci, su ma a nan suna zuwa su sai tsire?
Suna zuwa su saya sosai ma kuwa. Akwai wannan na baki ma da kin daɗe da kamar nan da minti 10 kin zo za ki gan shi ya zo nan wajen na 300 ya saya, kuma balarabe ne.
Da na ƙara danna cikin wannan unguwa sai na kicibis da wata kasuwa wadda ke ci kusan sama da awa 10 a kowace rana. Na yi katarin ganin wani shagon sai da abinci na wata mata mai suna Hajiya Umma 'yar Ghana.
Shigo cikin wani gidan sai da abinci na wata mata 'yar ƙasar Ghana. Nan ɗin ma na ga abinci, akwai su tuwo, akwai shinkafa, akwai soyayyen kifi da kaza, kusan komi da zan iya ci na abinci har da wake da shinkafa har da ma koko na gani a wannan wajen.
Ina kasan gaje kamar dai shekara 6 kenan, zan shekara 7.
Waɗanne mutane ne suka fi zuwa sayan abinci a nan wajen?
Gaskiya dai 'yan Najeriya da Ghana baki dai mu bakake.
Kuma ya sana'a take tafiya?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Zan ina ganin abin da ya dai bani mamaki sai na da na riga na san cewa abinci dai nau'in nama da wata ƙasa ta Larabawa ko ma ina ne akwai shi, amma sai na zo da an soya su kifi su waye haka, kuma baya kwantai?
Baya batawa, don saboda in ya saura ka muka yi musa cikin fridge, wani biyu kuma yana ya kare.
Ya batun haya shago? Na ga shagon naki ƙato.
Haka da ne. Batun shago dai gaskiya yana da tsada. Yasa shagon na kare ciki ne, mu kuma yanayin sayar da kayan mu kuma yake kuɗin yake sama.
Malam Abdulrashid ɗan asalin ƙasar Ghana ne kuma ma'abocin zuwa cin abinci a wannan wurin. Ya faɗa min idan ya shigo wurin saida abincin yana jin tamkar yana cikin gidansu.
Gaskiya abin da yake kawo mu nan wani sa'in saboda mu samu abinci irin ta gida. Misali ni ma hakan na zo akwai koko da kulikuli, ina yawan son kulikuli gaskiya. Sa'adin na akwai da kunu. Wannan kenke kenan abinci ina jin mutan Ghana na kiran shi da kunu. Ana samun shi nan masha Allah kamar ta gida ne. Shi ne yana daga cikin ababen da yake kawo mu nan ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Bayan ficewa daga shagon Hajiya Umma 'yar Ghana, na ga wani shagon kuma na yin gyaran gashi wato salon mallakin wata 'yar ƙasar Togo. Ko da dai bata yadda na naɗi muryarta ba, ta faɗa min cewa shekara ta 15 a ƙasar Masar, kuma ta fara ne da zuwa aikatau a gidajen Larabawa. Daga bisani kuma sai Allah ya tarfa garinta nono inda ta samu kuɗaɗen da ta buɗe nata wurin. Ta shaida min cewa ko da dai Larabawa ba sa zuwa wannan wuri domin gyaran gashi, amma kuma yawanci Hausawa da kuma sauran sassan Afirka ciki har da ƙasashen Ethiopia wato Habasha suna zurubtu wannan wuri domin wanke gashi da gyara shi har ma da yin kitso. A wannan shago na ɗan liti na yi kicibis da wani matashi ɗan asalin jihar Kano wanda ya zo ƙasar Masar da niyyar karatu, amma daga bisani yanke shawarar zama a ƙasar bayan kammala karatun. A cewarsa damar da yake da ita a nan tafi wadda zai samu a gida Najeriya.
Sunana Abubakar Imam, ɗan asalin jihar Kano. So ni a nan ƙasar nake, na yi karatu a Azhar University Faculty of Sharia and Civil Law. Sannan kuma bayan nan na zaɓi harkokin makaranta da harkar asibiti, musamman baƙi da suke zuwa daga gida Najeriya ba su iya yare da likitocin nan gabaki ɗaya. To mu muna Taimaka musu domin su samu abin da suke buƙata.
Idan na fahimta dai tafinta kake yi.
Ina yin tafinta, sannan kuma ina haɗa mutum ya san mai rashin lafiyansa zai ci tun daga gida kafin ya zo.
Kamar misali a wata ko in ce a mako, kakan samu baƙi da suka zo asibiti kamar adadin kamar yaya?
A gaskiya a yanzu ko a daren nan yanzu in za ki tafi airport a yanzu za ki iya samun mutum daga jihar Kano babu ƙasa da mutum 10 ko mutum 10 ko mutum 20, wanda duk wanda ya fito daga cikin airport za ki ga asibiti ya zo. Ɓangaren Abuja ma haka, ɓangaren Lagos, amma yawanci masu zuwa ɓangaren Abuja da Kano sun fi yawa gaskiya.
Muhammad Awal Ahmad ya shafe shekaru kusan 30 a wannan ƙasa ta Masar inda yake zaune tare da iyalinsa. Ya shaida mini cewa musabakar karatun Alkur'ani ce ta kawo shi wannan ƙasa, amma daga nan sai yanke shawarar zama a cikinta.
So na ban Najeriya takriban na ga shekara 28 kenan ko da tara. Mun yi musabaka 94 a Mina, shugaban ƙasa Babangida Allah ya ƙara masa lafiya. To ina daga cikin mutum 25 da ya bawa scholarship duk inda kake so a duniya ka saba. Balaraban ƙasar Masar ya sha bamban da ragowar Larabawa saboda shi mutum ne mai son fukaha, fukaha abin da ake shi ban dariya.
Na'am.
In dai kana da ilimi to baya tunanin cewar kai baki ne complete. Yana ganin ɗansa ne, shine ya fi cancanta ya zama babanka. Kuma duk wata haɓɓasa ta taimaka maka, wallahi zai taimaka maka.
Shin ka taɓa sha'awar auren Bamasariya?
Zama na zauna a Tanta, Allah ne bai kaddara ba wallahi, har an gama komai babanta ya ce in turo iyayena. To an riga an yi magana a Najeriya. A Tanta inda na zauna ne na university.
An ce ma'auren matan Laraba, musamman Larabawan Masar, akwai tsada, sai ka siya ma iyayenta gida, sai ka siya musu gogona. Ya gaskiya lamarin yake?
To idan bako ne kai ka zo nuna kuɗi sai a nuna maka kuɗi. Amma mu 'ya'yansu ne hannunsu muka girma. In dai kana da abin da zaka ci, kana da 'yan sana'a ka da zaka zauna tare da su, wallahi da yawa wanda su ba su da komai, ba wanda ma yake da kuɗin gidan, kai ko kuɗin keke ba wanda yake da shi, kuma sun aure an zaman lafiya.
Ya batun kyamar baƙi, musamman nuna wariyar launin fatan nan da akan yi wa baƙaƙe?
Sai dai in ƙazami ne kai. In ƙazami ne kai ko naka makin ka yake yi, suna da shi amma kamar namu ne mu a junanmu a Najeriya. Tun zaki ga Bahaushe wani sa'in baya ƙaunar dan uwansa a waje ya gan shi. Wannan kowa ya riga ya san wani.
Kamar misali yanzu da iyalin da kake zaune a nan birnin Alkahira ko kuwa su suna Najeriya?
‘Ya'yana shida suna Masar, suna nan suna karatu, babbar tana university, guda biyu suna secondary school, guda uku kuma suna primary. In na tafi wallahi makotana ne suke kula min da yarana.
Wani abin ban sha'awa da ƙara danƙon zaman tare kuma tsakanin Larabawa Masar da Hausawa mazauna can shine ƙulla zumunci ta hanyar auratayya. Malam Mustapha Ɗanbatta ɗan asalin jihar Kano ne, kuma yana daga cikin waɗanda suka samu roman zaman tare mai ɗan karen zaƙi inda ya auri 'yar ƙasar Masar.
To, ya dai zo Misra shekara ta 2007. Ni ɗalibin addini ne, karatun musulunci, na zo Jami'atul Azhar ne.
Kai ne da kanka ka shawarar bara ka ci gaba da zama a ƙasar Masar ɗin maimakon kuma gida Najeriya?
Zo ne da niyyar in zo in karatu in koma ƙasa Najeriya in ci gaba da rayuwa, saboda yanayi yanda Najeriya ina ganin malamai na addini suna ban sha'awa irin su Sheikh Jafar, yanda suke faɗakarwa, ni ma ina jin daɗi. Na ce to gaskiya ni ma sai na zo ƙasar Larabawa, ni ma na zama kamar su.
Yanzu zaune kake da iyalinka a nan ƙasar ta Masar?
Eh mana, ina zaune da iyalina har na yi aure, na aure 'yar garin ɗan garin 'yan Misra ma.
Balarabiya kake aure?
Mata na uku, biyu 'yan Najeriya, nan Ƙahira.
Masha Allahu. Amma a matsayinka na baƙin fata ita kuma Balarabiya, ba a samu wata matsala ba wala Allah ko ta wariyar launin fata ko kuma bambancin ɗabi'a da su al'ada da makamantansu?
Eh wallahi da akwai, suna da sauƙin wannan abu ba kamar sauran ƙasashen ba gaskiya.
A makaranta kuka haɗu da ita kuka fara soyayya ko kuwa aka yi?
A'a, ba a makaranta muka haɗu ba.
To.
Ina da abokai Larabawa can ƙauye na je na same ta.
Yanzu idan ka kwatanta kashe kuɗin aure a na gida Najeriya da wanda kai a ƙasar Masar, wanne ya fi tsada?
Eh to wallahi ai ni nawa ba irin wanda kike zato ba ne gaskiya. Saboda ni wanda suka tsaya a matsayin kamar ɗan garin ne zai aure ko ya ma wuce ma yanda kike tunani.
Yanzu yaya yanayin zamanta yake da sauran kishiyoyinta?
Gida ɗaya suke zama. Ai yanayin yanda na tsara musu haka suke, ba wani abu gaskiya.
A iya cewa ba wannan kaɗai ce unguwar da Hausawa 'yan Najeriya ko kuma 'yan ƙasashen Afirka ke zaune a ciki ba a ƙasar Masar.
Amma kuma dai a iya cewa a nan ɗin suka fi kaka gida. Wani batu kuma da ya ƙara sanyawa suka share wuri suka zauna shine batun matsin tattalin arziki wanda Najeriya ke fuskanta. Hasali ma yawanci suna da aiki a nan ƙasar Masar, amma da zarar sun ce za su koma gida Najeriya za su ɗige ne da rashin aikin yi. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa daga Alƙahira a ƙasar Masar.
To da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Awal Ahmad Janyau ya shirya, Fatau Muhammad ya haɗa mana sauti, Buhari Muhammad nake cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.